Jama'a, assalamu alaikum. Ina mai farin cikin yi muku maraba da zuwa wannan taro domin sanar da ku irin ci gaban da gwamnatin jihar Kano ta samu tun lokacin da aka ƙaddamar da shirin dashen bishiyoyi miliyan 3 a jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta ƙarƙashin hukumar Kano ACReSAL. Idan za ku iya tunawa, a ranar 28 ga watan Yuni na wannan shekara, mun tara ku a wannan waje domin sanar da ku yunƙurin da gwamnati take yi na ƙoƙarin daƙile barazanar sauyin yanayi ta hanyar ƙaddamar da shirin dashen bishiyoyi miliyan 3 a sassa daban-daban na jihar Kano domin kare muhallinmu. A yau ina farin cikin bayyana muku irin nasarorin da shirin ya samu kamar haka. Dashen bishiyu a yankunan karkara. Tare da goyon bayan da muka samu daga mai girma gwamnan jihar Kano, mun samu nasarar kammala dashen bishiyoyi miliyan 2 a duk yankunan karkara, musamman farfaɗo da ƙasar mu ta noma da ya kai girman kilomita, musamman farfaɗo da kandagarkin hamada da ya kai kilomita 106 domin kare kwaranyowarta, zaizayewar ƙasa da kare mu daga zafin rana mai tsanani. Misali shine inganta dashen bishiyoyi a 'Yan Bawa da ke ƙaramar hukumar Makoɗa da kuma Sabon Garin Ginzo da ke ƙaramar hukumar Bagwai. Wannan zai taimaka wajen inganta ƙasar noma ta farfaɗo da ingancin ƙasar. A wani ci gaba kuma, domin kare sare bishiyoyi ba bisa ƙa'ida ba, da hukumar ACReSAL ta fito da tsarin shuka bishiyoyi domin samar da makamashi ta hanya manomi ya dasa bishiyoyi da za su samar da makamashin girki, katako don rufi, kayan ɗaki ko ofis da dai sauransu a ƙauyen Dunawa da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa. A ɓangaren karewa da inganta gandun dajinmu, hukumar ta samar da irin bishiyoyin gargajiya kamar su ɗorawa, kuka, tsamiya, ɗinya, kurna, maɗaci da kuma magarya da sauransu, a inda aka shuka su a dajin Daddarawa, dajin Kura da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa, Ɗan Soshiya da Kyarana a ƙaramar hukumar Kiru da kuma Gwarmai a ƙaramar hukumar Gari da sauransu. Sannan mun samu nasarar farfaɗo da ƙasar noma mai girman murabba'in hekta 100, wanda hukumar ta samar da irin bishiyoyi na gargajiya don amfanin yau da kullum a kewayen muhalli, gonakin noma da masu ci gaba da rainonsu har su girma su ci amfaninsu. Wannan aiki an yi shi a Ƙyale a ƙaramar hukumar Gabasawa, inda manoma kusan 1,200 suka amfana da shi. Sannan yunƙurinmu na karewa da inganta gandun dajinmu, hukumar ta samar da irin bishiyoyin gargajiya kamar su ɗorawa, kuka, tsamiya, ɗinya, maɗaci da sauransu da yawansu ya kai 41,087, inda aka shuka su a wajaje daban-daban da manoma kusan 59,900 suke amfana da su, kuma muna fatan yawansu zai haura hakan nan gaba sabida ana kan ci gaba da ƙididdigansu a yanzu haka. Wannan ƙoƙari da muke yi tare da taimakon mai girma gwamnan jihar Kano ya sa Bankin Duniya tare da hukumar ACReSAL ta ƙasa suka yaba da ƙoƙarin da hukumar ta yi wajen farfaɗo da ƙasar noma da ya kai girman hekta 21,261 ta hanyar dashen bishiyoyin da aka yi mai taken 3MTP. Wannan shi ya tabbatar da shirin da ake yin na kare sauyin yanayi yana tafiya kamar yadda ya kamata. Dashen bishiyoyi a cikin birni. A wannan ɓangaren kuma mun farfaɗo da wajajen rainon bishiyoyi don samar da waɗannan bishiyoyin na amfani har guda biyu. Ɗaya a Kafin Ciri, ƙaramar hukumar Garko, da ɗaya a Mainiƙa a ƙaramar hukumar Gwarzo, wanda gaba ɗayansu za su iya samar da irin bishiyoyi kimanin miliyan 1. Kuma dukkansu yanzu haka suna aiki kamar yadda ya kamata, kuma an inganta su da kayayyakin aiki da wuta mai amfani da hasken rana. Sannan mun samar da wani wajen na wucin gadi a ofishin hukumar Kano ACReSAL domin samar da sauƙin raba bishiyoyi ga ƙungiyoyin al'umma. Kuma domin tabbatar da an kula da wajen kamar yadda ya kamata, Mun ɗauki masu kula da wajen kamar mutum 30, kuma an ba su horo kan yadda za su kula da wajen. Sannan mun ɗauki ƙungiyoyin ci gaban al'umma guda 55 da ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba da ma'aikatun gwamnati, sannan mun raba kusan bishiyoyi 350,000 zuwa yanzu. Sannan muka raba kusan bishiyoyi 50,000 ga hukumomin gwamnati, sannan mun raba wajen bishiyoyi 120,000 ga manyan makarantunmu, sannan da wasu dubban bishiyoyin ga sauran masu ruwa da tsaki a harkar sauyin yanayi. A yanzu haka muna matakin bin diddigin ayyukan don tabbatar da ingancin bishiyoyin. Ina mai farin cikin bayyana muku cewa a cikin wata 3 mun dasa bishiyoyi a manyan tituna a faɗin jihar Kano guda tara, kamar su Aminu Kano Way, BUK Road, Western Bypass, Eastern Bypass, Ahmadu Bello Way da sauransu. A yanzu haka muna matakin ƙididdiga na wannan aiki. A yayin da muke farin ciki game da wannan nasarorin da muka samu, ina amfani da wannan dama domin miƙa godiyarmu ga mai girma gwamnan jihar Kano bisa irin namijin ƙoƙari da goyon bayan da ya bamu domin ganin an samu nasarar yaƙi da sauyin yanayi. Sannan ina miƙa godiyata ga ma'aikatan wannan hukuma bisa goyon baya da haɗin kai da suka bamu, tare da sauran ma'aikatu da ƙungiyoyi da manyan makarantu wanda suka haɗa kai da mu domin samun nasararmu, kamar su ma'aikatar ƙananan hukumomi, Jami'ar Yusuf Maitama Sule, Jami'ar Bayero ta Kano da sauran ƙungiyoyin sa-kai da na al'umma. Bisalam, na gode.